Ku lura da kyau, ita dabba ko da yaushe abin da ake so idan zaka kashe ta ya zama jini ya fita daga jikinta. Saboda dabbobi kamar mutane ne, ba ka rasa wasu cututtuka a jikin ɗan adam. To haka dabbobi ba ka rasa cututtuka a jikinsu. Me yasa aka ce in an zo za a ci dabba a yanka? Saboda jinin da cutar take jiki yayi me? Ya fita. Galibi ita cuta mummuna mai kisa a cikin jinin jijiya take. Mummunar cuta a jikin mai rai wacce take shiga jikin wani, wacce take kisa, to galibi zaka same ta a cikin jinin jijiya take. Shi yasa zaka ga idan ciwo ya ciwo wani lokaci sai a ce an yi wa mutum canjin mai jini, an kwashe mai cutar an sa masa mara cutar. Kuma shi yasa zaka ga mai hankali, kamar yadda sunna ta koyar, manzo Allah yakan yi ƙaho lokaci lokaci. Me hikimar ƙaho? Rage cututtukan jiki. Tare da manzo Allah tsaftatacce ne, tsarkakakke ne, bai da komai ciki da waje, amma yana yi ne dan ya koya mana. Ka rinka yin ƙaho lokaci lokaci. Ko yanzu zamani ya juya ba a ƙaho, ka rinka zuwa kana ba da kyautar jini a asibiti. Matuƙar jinin ka lafiya lau, ka rinka zuwa kana ba da kyautar jini. Wannan jinin da ake rage maka lafiya kake samu. Ka yi tunani mana, yanzu an ce duk abin da ka ci jini yake ƙara ma. Ka sha mangwaro, ka sha abarba, ka ci tuwo, ka ci kaza, duk ya ƙara ma jini, kuma jinin duk yana nan. To kai menene kai? Jinin baka tsammanin zai ma yawa? Shi yasa wani lokaci kana tafiya sai ka yanke jiki ka faɗi, sai a ce jininsa ne ya hau, ma'ana ya yi oba, ya cika pipe ɗin jikinka, har ya je wata jijiya ya matsa mata, ya tsaga ta, yanzu ya yi fur, ya burtse, ya fita. To da ya fita shikenan sai a samu ko rabin jiki duk ya shanye, ko ƙwaƙwalwa a ce jini ya fantsama a cikin kwakwalwarsa, da haka ya samu paralyze ɗin da ba zai warke ba, ya tashi daga aiki. To lalle ka rinka yin irin waɗannan abubuwa don ka samu sauƙi na irin wannan ambaliyar jini a jikinka, ta hanyar neman masana su baka shawarwari wanda ya dace. To da ka ita dabba idan abin jifa ya same ta, da ya same ta sai fasa jikinta, sai jini ya fita. To wannan fitar jinin ana ɗaukar shi ne kamar a matsayin yanka ta. Yanzu insha Allah ana sa ran in akwai wata cuta a jikinta, to wannan wajen da ya fashe a jikinta jini ya fita, to shikenan cutar ta fice, sai ka je ka ci. Amma da ka jefi dabba sai jifan ya je ya dake ta, ya dakan mata jiki, ya kume mata jini a jiki, amma bai fashe ba, sai ta mutu a haka, to ta zama kume, ta zama mauquza. Mauquza shine dabbar da aka shaƙe ta ta mutu. Kun san mutanen da cikin hanyoyin da suke bi wajen kashe dabbobi in za su ci, akwai hanyar murɗe musu kai, ko a shaƙe shi yadda ake shaƙe mutum, dabba ta daina numfashi har ta mutu a haka. To Allah ya haramta mana cin irin wannan dabbobin saboda gudun cin cuta. Shine Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa malhamul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wa ma akala as-sabu'u illa ma zakkaitum wa ma dhubiha ala nusub. To kaga al mawquza da al mutaraddiya da an natiha, an gane ko? Duk waɗannan suna cikin nau'uka na dabbobi da yadda ake kashe su a lokacin jahiliya, da Allah ya ce kar a ci waɗannan dabbobin.